Mashahur, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Yau kwanaki 4 da faruwar al'amarin, Hanifa duk ta muzanta, ta fita daga hayyacinta. Kullum cikin ɓoye kanta take cikin ɗaki ko ban ɗaki ko kicin tana kuka. Babban abin da ya ɗaga mata hankali yadda Amma ta fita daga sangar ta, gaisuwa ce kawai take haɗa su shikenan. Amma sai ta ɗauke mata wuta. Abba kuwa da su Nasir ba sa zama, kullum cikin shirye-shirye suke na tafiya Gombe. Gidan da suka ciki mata na Abu ya sai da shi haɗe da ƙaramin gidan shi da ke Ɗorayi wanda ya sanya haya can Gombe. Ba su da matsalar gurin zama tun da dama yana da gurin shi na gado. Hanifa hankalinta ya tashi sosai, musamman da ta ga ana ya gobe tafiyar, suna ta haɗa kaya cikin buhunhuna. Amma na ta shiga makota tana sallama gami da neman afuwar juna. Dama tun wani mai kafinta ya zo ya ɗauke gado da su, Amma ta karɓi kuɗin kayanta. Yanzu kayansa duk suna cikin gana musgo, komai Amma ta kammala haɗawa, ranar tafiya ake jira da lokacin ne. A lokacin ne kuma Abu ya fita da wannan shopping din na Khalid ya damƙa su a hannun Nasir, ya ce su je har gidansu mayar masa da kayansa, dama jira yake lokacin tafiya ya aiko, dama Nasiru jira yake yi. Take suka nufi gidansu Khalid. Nasir yana ji zai yi fito na fito da Khalid din inda akan Hanifa ne. Lokacin da suka isa gidansu Khalid ƙarfe 6 saura na yamma, a lokacin ne kuma motarsa ta kunno kai layin, suna tsaye bakin gate, masu gadi sun hana su shiga sai tambayoyi suke masu. Nasir faɗi yake, "Gurin Khalid muka zo." Ganin motar Khalid ɗin ta shigo layin yasa ɗaya daga cikin su ya ce, "Gashi nan ma ya dawo." Duka suka juya suna kallon bayan su. Ɗaya daga cikin masu gadin ne ya buɗe gate ɗin motar ta shiga. Da gudu ya bi bayansa har inda ake fakin ya buɗe masa motar. Yau yana sanye ne da ƙananan kaya. Mai gadi ya ce, "Ranka shi daɗe, kayi baƙi, ga su can bakin gate tun ɗazu, suka ce gurin ka suka zo." A hankali ya ce, "Okay, mu je in gansu." Mai gadi ya yi gaba da sauri, Khalid ɗin ya bi bayansa. Kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya, yana so ya tuno a inda ya san fuskar su. Hafiz ya bashi hannu suka gaisa, babu yabo babu fallasa. Shi ko Nasir gocewa yayi, yana jin wani irin kishin sa cikin zuciyarsa. Ga kamshin turaren da ya ji a jikin Hanifa kwanaki ya ji shi jikin Khalid din, shi yasa yake jin kamar ya kai masa duka. Yana ganin Khalid ya riga ya gama tattaɓe masa jikin Hanifa, yana ji zuciyarsa kamar ta buga saboda kishinsa. A ɗan yamutsa ya ce, "Zan shiga gida yanzu, Malam Iliya yake faɗa min na yi baƙi, ban gane ku ba." Nasir ya ce, "Dama ba ma so ka gane, mun zo ne kawai mu ja muka kunne kanka kama kanka kuma ka fita daga sabgar yarinyar nan Hanifa. Domin dai tuntun mahaifinta ya yi mata miji, saboda haka ka je ka nemi wata, ga kayan ka na mutunci ya fi komi a gurinmu." Khalid ya kalle shi lokacin da yake aza ledojin a gabansa, yanzu ya fahimci daga inda suke. Murmushi yake yana kallon Nasir ɗin da yake sauke numfashi ya wani murtuke fuskarsa. Cikin yanayin maganar shi ya ce, "Yanzu ni na yi kama da wanda za a zo har gida a jawo kunne?" Nasir ya ce, "Kwarai kuwa, domin kana ƙoƙarin shiga hurumin da ba naka ba." Girgiza kai yayi yana dan yamutsa fuskar sa ya ce, "Ya Shek din ne ya turo ku ku zo ku gargaɗe ni na fita daga hanyar yarinyar shi, ko kuma kai ne ka kawo kanka? Domin na ga zakewar ka ta yi yawa, ko kai ne mijin ne?" Nasir ya ce, "Sanin ni ne mijin ko ba ni ba ne duk bai shafe ka ba, kawai dai ka fita daga harkar yarinyar domin ba sa'ar auren ka bace. Ka je ka nema daidai da kai, ka ƙyale ta ta yi zaman aurenta." Fuskarsa a sake ya ce, "Kake wani wahalar da kanka, kana nufin soyayyar da Hanifa take min ta gaiba ce?" Shiru suka yi suna sauraron sa, ya saki dariya yana shafa sajen shi ya ci gaba da cewa, "So da ƙaunar da take min ba zai taɓa bari ta yi rayuwar aure da kai ba, domin zuciyarta tana guri na, nutsuwa da kwanciyar hankalinta duk ya tattara a hannu. Abin da kawai nake buƙata da ku shine ku je ku faɗa wa Shek cewa injiniya ya haƙuri, ba dan halina ba, ba dan mugayen ɗabi'una ba da yake faɗar cewar ina da su, to ya haƙuri ya aura min yarsa da nake so na raya suna da ita. Hakan shine samun kwanciyar hankalin yarsa da ku kanku gaba ɗaya." Nasir da Hafiz suka rasa abin da za su ce masa saboda ganin irin maganganun da yake musu na rainin hankali. Khalid ko yana gama maganar sai wuce cikin gidan tare da ba da umarni a rufe shi. Aiko masu gadi suka bugu gate da ƙarfi, karar gate ɗin ne ya dawo da su hayyacin su. Nasir ya ce jiyasa tare da faɗin, "Gaskiya wannan kai ba shi da mutunci." Hafiz ya ce, "Zai aikata abin da ya fi haka. Mu dai burinmu ko mun bar gari ya sa mu huta. Wannan shine kawai, mu je mu bar masa tsiyarsa a gurin." Haka suka aje ledojin a gurin suka bar gurin cike da takaici da bacin rai. Gidan sa Aslamiya ne kurum amma bata je ta yi sallama ba, ta bari ne sai da daddare tukunna bayan sun gama cin abinci sai ta tafi gidan. Cike da girmamawa suka gaisa da juna. Umman sa Aslamiya na tsokanar ta da faɗin, "Matar malam, sai dare ake ganin ku." Amma ta ce, "Wallahi ko dama mun zo Zuwa nai in yi miki sallama, gobe insha Allahu za mu tafi Gombe, kuma gaskiya babu ranar dawowa, wataƙila ma mun tafi kenan. Umman sa Asalamiya ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, ban gane me yake so ki ce min ba, Halima. Amma ta yi mata bayanin abin da yake faruwa. Shiru ta yi tana nazarin maganar, daga bisani ta ce, Halima, ni kam wannan tafiya ta ku bata yi min daɗi ba wallahi. Hanifa kuma ta ɓata wayanta tunda akan bare take nema ta tozarta ɗan uwanta, gaskiya bata kyauta ba. Allah ya sa haka shi yafi alkhairi. Aslamiya ta fito ta tsaya, jikinta duk yayi sanyi, ta ce, Amma dan Allah kar ku tafi kinji. Murya na rawa ta yi magana. Amma ta ce, Aslamiya, ƙauri kina nema ta jawo mana abun magana a gari game da wannan yaron, ta ki ta rabu da shi. Aslamiya ta ce, Amma ku yi haƙuri dan Allah, wallahi ni ban ga aibansa ba, mutumin da yake da farin jini kuma yana da kirki, kawai dai ba ku fahimce shi ba. Umman ta ce, rufe mun baki shashasha, dama ai ba za ku gane abin da ake nuna muku ba, sai abu ya faru ku zo kuna da na sani. Duk iyaye na ƙwarai ba za su so 'yarsu ta aure irin wannan yaron ba da ya mai da mutane ba a bakin komai ba. Natsatsiyar yarinya kamar Hanifa ba ta dace da shi ba. Aslamiya ta yi shiru tana mamakin lamarin. Ita fa duk aibata shi da suke da faɗar munanan halayensa ba ta taɓa ganin ko ta ji an ce gashi ya zagi wani ba ko ya yi wa wani cikin shege. Tun dai abun ya faru tsakaninsa da Abu ba ta taɓa jin an ce ya yi wa wani rashin kyautawa a gari ba, amma duk sun yi masa mummunar fahimta. Ta miƙe tana ƙara yi wa ummansa Aslamiya sallama, har soro ta raka ta ta dawo gidan jikinta duk a sanyaye. Sun riga sun saba sosai, gaskiya bata ji daɗin wannan abu ba, amma tana fatan haka shine alkhairi. Aslamiya kuwa ɗaki ta shige tana kuka sosai, ta ji rashin daɗin al'amarin. Sun shaƙu da Hanifa, gashi za su rabu da juna. Yanda ta ga rana haka ta ga dare. Asubar fara suka tashi, kowa yi wanka ya shirya tsaf. Amma ta bar mata ruwan wankan ta cikin tukunya, jikinta a sanye ta fito ta juya ruwan ban ɗaki ta shiga ta dinga kuka na bakin ciki, tana tunanin an raba ta da Khalid shikenan, ita ba waya ba balle ta faɗa masa halin da ake ciki. Haka ta yi wanka ta fito, amma ta kalle ta ta ga idon ta yayi fitu fitu. Gida kanta kurum ta yi ta ci gaba da haɗa abin karin kumallo tana addu'ar Allah ya sa ƙarshen abin aka zo. A gurguje suka karya, Nasir da Hafiz suka dinga ɗibar kaya suna fita da su bakin titi. Na yin unguwa suka san abin da yake faruwa, yara da manya duk suka tsatsaya suna kallon ikon Allah. Surutu da ƙananan maganganu har cikin gidajen matan aure. Cewa ya shek zai bar gari, zai koma garin su Gombe saboda Khalid mashahuri. Lokacin Abubakar da Mafsan suna tsaye ƙofar shagon nan, Abubakar ya fahimci abin da yake faruwa, hankali a tashe ya shiga gidansu, ɗakin sai ya shiga da cire wayarsa da ya juna a caji. Khalid ya soma kira, hannunsa sai rawa yake. Sau biyu yana kiran wayar ana masa switch off. Da sauri ya fito ya tadda Mafsan zai tafi yawon sakan mashin ɗinsa, ya ce, mu je maza gidan su Khalid, wayarsa a kashe take. Mafsan ya ja mashin da gudu suka bar gurin. Tun da ya tashi yake jin rashin ƙarfin jiki, haka da ya daure ya karya. Mami na ta yi masa labarin Nasirin duka ƙoƙarinta na janye hankalinsa kanta, shi kuwa yana can tunanin Hanifa. Ya kwana 6 kenan rabansa da ita. Take je yana sha'awar ganin ta, wayar sai ya ɗauka da ke aje kusa da shi, sai a lokacin ma ya tuna bai kunna ta ba. Kunnawa ya fara neman namban Abubakar, bugu ɗaya ta yi ya ɗauka yana faɗin, gai ga munan ni da Mafsan mun shigo anguwar taku. Khalid ya ce, meye ne ji muryar ka a sama? Abubakar ya ce, tun da azu nake kiran wayar ka amma a kashe, babu lafiya, ya shiga ya tattara iyalansa sun bar gari. Khalid ya miƙe tsaye da sauri, saura kaɗan ya faɗi, hannunsa na kirma ke faɗin, da gaske kake Abubakar? Abubakar ya ce, wallahi a gaban ido na suka nufi tasha, ni ban san abin da yake faruwa ba, kawai sai gani na yara da manya sun cika a waje suna kallon su, irin surutun da suka yi nema na fahimci abin da yake faruwa. Jiki na kirma yake ƙoƙarin fita, mami ta ce, ina zaka je ne mai sun, wai me aka ce maka ne na ga duk ka gigice? Wai wayo waye, muryar suna rawa ya ce, mami wai ya shiga ya gudu daga gari saboda ni, ba sai duk inda zai shiga a faɗin duniyar nan sai na binciko su ba, wallahi bai isa ba. Mami ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin kamo shi, ganin yadda jikinsa yake tsuma sai abin ya bata tsoro, ta wani gefen kuma ta ji daɗin hakan, amma kuma yadda ta ga ya tada hankalinsa ya sa take jin tsoron kar ya faɗi irin ranar. Ƙoƙarin riƙe hannunsa take, ya fusge da ƙarfi ya fita bayansa, ta bi ta ga ya nufi ma'adanar motocin ya shiga da sauri yake ƙoƙarin fita. Tsaye ta yi a bakin ƙofa tana yi masa addu'a tsari. Yana fita mashin ɗinsa Abubakar na shigowa layin, kawai sai ya tsayar da motar, suka yi fakin ɗin mashin ɗin a gefe guda da ke unguwar GRA ne. Akwai tsaro sosai, shi yasa Mafsan bai damu ba, suka shiga motar Khalid ɗin da gudu ya ja suka bar gurin. Sai da suka hau kwalta sosai Khalid ɗin ya kalli Abubakar, murya a sanye ya ce, wani gari ne ma? Abubakar ya ce, Gombe ne. Muryar sana rawa ya ce, mu je tasha ko za mu same su. Mafsan ya ce, gayi ka natsu mana, na ga sai wani rawar jiki kake yi, yanzu idan muka je tasha kuma muka tarar ba su tashi ba, mu ce musu me? Ba mu fa da hurumin da za mu hana su tafiya.
Gefen titi ya tsaya da motar, ya ɗora hannunsa a kansa. Kusan minti 5 babu wanda ya ce komai. Ya dago kansa, idanuwansa har sun sauya kala, ya ce, "Mafsan, kaina duk ya kulle wallahi, me mafita ne?" Mafsan ya ce, "Baka da wata mafita guy. Dama da dai mun riske su ne to za mu iya rusa tafiyar idan muka ja hankalin yarinyar. Yanzu ko mun je Gombe ba mu san wace anguwa suke ba, kawai za mu wahalar da kanmu ne." Khalid ya daki kan mota da ƙarfi, muryarsa a sama ya ce, "Mafsan, ba fa zan ƙyale yarinyar nan ba sai na biya wa kaina buƙata ta wallahi." Mafsan ya ɗan yi dariya tare da dukan kafaɗinsa ya ce, "Guy, kai ne ka tsaya wasa wallahi, wai dole ne sai ka aure ta sannan za ka biya buƙatar ta? Wace irin dama ce baka samu akan ta ba, kawai ka zuba ido kana kallon ta? Ni wallahi ma haushi ka bani. Gashi ne yanzu sun yi ciki dai sun barka da cizon yatsa." Mafsan ya ƙarashe maganar cikin jin ciwon abin da Khalid din yayi. Abubakar ya ce, "Guy, ina ganin abin da yafi kamata mu yi kawai mu koma gida mu shirya shawarar me za a yi. Zan shiga gida in dan bibbigi cikin babar mu, insha Allah za ta ƙara min haske kansu, domin ita mahaifiyar Hanifar suna mutunci, wataƙila ma ta san ko a wata unguwa take a garin Gombe." Jin abin da Abubakar din ya ce ya sa Khalid din ya sauke ajiyar zuciya, babu yanda ya iya, ya juya kan motar suka nufi gida. Sai yanzu yake takaicin rashin ba wa Hanifa waya. Ya san yadda take son shi, za ta faɗa masa komai, shi kuma ya ɗauki mataki. Shagon Mafsan suka yada zango. Khalid ya kwanta kan katifa kamar wani maraya. Lumshe idon sai yana jin wani irin zafi cikin zuciyarsa, babu shakka shak ya shammace shi. Juyi yayi haɗe da lumshe ido yana tunanin siffofin jikin Hanifa da ya tuno lafiyayyar fatar jikinta da ƙirjinta, ya saki nishi tare da ƙanƙama fulo. Lokacin Mafsan ya tafi ya musu take away, shi kuma Abubakar ya shiga gida gurin babar sai yana bugun cikin ta kamar yadda ya faɗa. "Wai kai me yasa ka damu da sanin ko a wace unguwa suke ne?" Babar ta ta faɗa tana kallon sa cikin tuhuma. Shafa kansa yana yar dariya ya ce, "Umma, ai ko babu komai an yi zaman mutunci, kuma kin ga wata rana za mu iya kai musu ziyara." Aslam ya ta ce, "I wallahi ya Abubakar, in zaka je zaka je da ni." Ya ce, "Ki bari tukunna mu san unguwar sai mu je insha Allah." Babar ta ta kalle shi a natsa ta ce, "Ni kan ban san unguwar da suke ba a Gombe, na san dai yan garin ne, amma duk zaman da muka yi da Halima ban taɓa tambayar ta wace unguwa suke ba." Abubakar ya ji kamar ya kumar ihu, shi fa ganin ta yi shiru tana tunani sai yake ganin kamar za ta faɗa masa ne. Fita yi daga gidan yana jin tsaki, shagon Mafsan ya nufa ya tadda Khalid ɗin yana murƙususu akan katifa. Jajayen idanuwansa ya dago da su yana kallon sa. Abubakar sai ya shakkar faɗa masa abin da yake faruwa. Ya miƙe zaune da ƙyar, muryarsa a harɗe ya ce, "Me labari Abubakar? Ina fatan ta faɗa maka wacce anguwa ne, yau ɗin nan za mu ɗauki hanya." Abubakar ya ce, "Wallahi ta ce bata sani ba." Khalid sun koyar da kansa yana jin wani irin takaici. Duk ya shiga damuwa. Cikin wannan halin Mafsan ya shigo ya same su. Zama yana buɗe abinci yake faɗin, "Ku bari in gama cin abinci, akwai shawarar da na yanke insha Allah." Shiru suka yi, Mafsan ya fara cin abincinsa hankali kwance, sai gyaɗa kansa yake da alama yana jin daɗin waƙar da yake ji a cikin earpiece ɗinsa. Khalid duk haushinsa ya kama shi, ganin yadda yake walwala ya sa ya buga masa tsawa. "Wai me haka ne? Mutane na cikin bakin ciki, kai kana wani gyaɗa kai, babu abin da ya dame ka. Ka san halin da nake ciki kuwa?" Mafsan ya ce, "To ya kake so na yi? Ai ni babu wanda nake jin haushi irin ka da ka samu dama ka ki ka dama. Ya shi ɗin banza, wallahi kana da damar da zaka biya wa kanka buƙata da yarinyar ba tare da kowa ya tuhume ka ba. Tunda ita ke kawo kanta gurin ka, amma ka tsaya ka ba wa gayu kunya." Khalid ya rintsa idonsa cikin damuwa ya ce, "Guy, ni ma sai yanzu na gane na tafka kuskure da ban nuna wa Shek ɗin ni waye ba har sai da ya samu galaba a kaina, amma babu komai, za mu sake haɗuwa ne. Kawai ka yi ka faɗa min me zan yi yanzu, kaina duk ya kulle wallahi." Abubakar ya ɗauki leda guda ya fito da take away ɗin ya buɗe ya fara ci yana kurɓar lemu. Khalid ya dinga bin su da kallo cikin mamaki, wato su abinci ma suke ci babu abin da ya dame su. Kansa ya dafe yana sauke ajiyar zuciya. Mafsan ya goge bakinsa da tishu ya kalli Khalid da kansa yake a sunkuye ya ce, "Guy, abin da za a yi kawai ka zo mu shiga studio yanzu ka ragargaji shi ka shirya masa waƙa ta tozarci kan raba ka da yarinyar sa da yayi. Na san waƙar ka babu inda ba za ta shiga ba. Ina ganin idan kai haka jama'ar gari za su yi tur da shi, kuma ko a garin nasu na san kowa zai ga laifinsa. Ita kuma Hanifar hankalinta zai tashi, na san a lokacin za ta ƙara rikice musu da koke-koke. To ina mai tabbatar maka ta dalilin wannan waƙar da kai zaka samu mutane masu kiran ka a waya da yi maka jaje. Insha Allah zaka samu wanda zai ce maka ya san su, ya san unguwar da suke. Ina fatan ka fahimce ni." Khalid ta yi shiru yana nazarin maganar Abubakar ya ce, "Gaskiya Mafsan, kwakwalwarka tana ja sosai. Wannan shawara ta yi kyau. Na san daga zuwa gobe da jibi waƙar nan ta fita to za ta watsa a gari har ta je garin da suke. Khalid yana da masoya sosai, dole za a samu wannan zai ce ya san asalin Shek ɗin, kaga sai mu bi ta kan shi kawai.
Ajiyar zuciya ya sauke, ya dan samu sassauci a zuciyarsa, yana ganin wannan ma dama ce. Ya ce, "Ku tashi mu je." Mafsan ya ce, "Ka zauna ka ci abinci tukunna." Wani irin kallo ya watsa masa. Mafsan ya miƙe da sauri yana dariya, suka fice daga shago. Kuka kasa kasa take yi cikin motar, ta bi ta takura kanta gefe guda saboda tsabar kukan da take yi, kanta sai wani irin ciwo yake mata. Haka sai ka isa garin nasu na gado, yan uwa da abokanan arziki sun tarbe su, kowa sai murna yake yi. Haka suka nufi family house ɗinsu, wanda ya kasance babban gida na ɓangare ɓangare da dama. Tuna an gyara masa shasin su, sai suka dinga shiga da kayan su. Hanifa kan rakubewa ta yi a gefe tana kallon yadda yan uwa suke ta kai kawo. Wasu daga cikin su faɗi suke sun ji daɗi da Abu ɗin ya dawo gida tare da iyalansa. Katon ɗaki ne ciki da rumfa, sai tsakar gida mai madaidaici da kicin da ban ɗaki wadatattu. Ko ina an shafe shi da sabon fenti, cikin ɗakunan kuma leda ce sabuwa da sabuwar katifa da labulaye, sai agogon bango da ke makale a bangon ɗakin. Ɗakin sai kamshin turaren wuta yake. An ta shishigar masa da jakar kayansa ciki, ta fito tana duba gidan, mamaki take sosai ganin yadda yan uwanta suka siya mata komai na buƙata. Kicin ɗin sabbin tukwane ne da saitin filas har guda uku, kai duk dai abin da za ta buƙata gurin girki akwai shi. Hawaye ta share tana gode wa Allah da ya bata yan uwa masu zumunci. In Noto ta shigo ita da wani yaro a bayanta, hannunsa ɗauke da katon faranti jere da kayan abinci. Ta kalli Hanifa da ke raƙufa a gefe ta ce, "Ke ko wannan yarinya an yi mai bakin hali. Kowa yana murna ya shigo cikin yan uwa, ke kin zauna kina munafurci." Hanifa ta sunkuyar da kanta kasa tana turo baki. Inno ta ci gaba da cewa, "Kafura mai wata irin siffa a fili kamar mutuniyar arziki, amma a zuciya sharrin ki yafi na wata babbar macen yarinya karama da ke kike ƙoƙarin zubar mana da mutunci." Amma ta fito daga kicin tana faɗin, "Inno, sannu." Kallon ta yi ta ce, "Ina nan ni da wannan irin taku mai kai kamar na goruba. Ai wallahi na so Munzali ya karya mata kafafun da take bi gurin saurayi." Cike da mamaki amma take kallon ta tana tunanin a ina ta ji magana, domin ta ji ribar zancen. Ta ce, "Allah dai ya kyauta. Inno, shigo daga cikin mana." Ta baki ta yi ta ce, "A'a, ni dama abinci na shigo da kawo muku in juya. Bacin ran wannan yarinyar ya sa ni na tsaya. Dama kuma yanzu Nasiru ya fita daga guri na, duk ya zayyane min abin da ya faru. Wato ita ce ma ta yi silar dawowar ku cikin dangi ashe." Amma ta ce, "Sai addu'a al'amarin Inno, yanzu dai magana ta wuce, mu baro garin da yaron yake, kin ga dole ta haƙura." Inno ta yi kwafa tare da faɗin kar ma ta haƙura, aurenta da Nasiru tabbatacce ne da yardar Allah. Inno dai matar kawu Yahaya ce? Kawun da ya rage wasu abu kenan, mace ce mai masifar faɗa bakar magana, haka nan surukanta da suka cikin gidan suke haƙuri da halayyanta. Yanzu ma da shekaru suka ƙara yi mata yawa, abin sai ya ƙara yin tsayi, amma kuma tana da kirki da zumunci. Komai ya faru tana tsaye kan lamarin mutum. Tana jin Manzali wato Abba cikin ranta sosai saboda yana mata biyayya kuma yana bauta mata. Ko da suke Kano idan yayo aiki ita ke raba wa 'yan uwa, shi yasa take ji kamar ita ce ta haife shi. Amma ɗaki ta shige tana mamakin abin da Nasiru yayi. Yanzu me ya amfanin faɗar maganar? A ganin ta idan ya sirranta asirin matarsa, kansa ya rufa wa asiri, tunda shine zai aure ta, bai kamata ya fito da maganar ba. Ta daɗe sosai maganar na damunta, kuma ranta ya ɓaci, yasa ta ɗaga murya ta kira Hanifa da ke zaune ita kaɗai a tsakar gida. Sumi sumi ta shigo cikin ɗakin, kanta haka ta zauna gefenta. Amma ta jima tana kallon ta, tausayi ta bata ganin yadda duk ta firgice. Ta ce, "Hanifa, ki nutsu, za mu yi magana ta ƙarshe da ni da ke." Ta ce, "Ina jin ki, amma." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Kin san dai nan da inda muka taso na ɗaya ba ɗaya ba ne ko?" Hanifa ta yi shiru tana sauraron ta. Amma ta ci gaba da cewa, "To ki nutsu, ki dawo hankalinki, nan kina cikin yan uwa ne gaba da baya. Kar ki manta nan shine tushe na da ni da mahaifinki, haka zalika kuma ke shine tushen ki. Saboda haka ina so ki watsar da duk wani abu da kika dawo da shi garin nan. Maganar wannan yaron da kike so an wuce ta har abada, babu ke babu shi. Ubanki ya zama ya zaba miki miji, to ki yi biyayya ki aure shi, ki zauna da shi lafiya. Ki ba mu haƙƙin mu da Allah ya umarce ki da shi." Tana kuka ta ce, "To amma ni ma ki taya ni addu'a." Bata ƙara sabu kuka ya ci karfinta, ta kwanta a gurin tana yi zuciyarta kamar ta tsage. Wato dai ta tabbata an raba ta da masoyinta Khalid. Cikin wannan hali Abu da Hafiz suka shigo suka same ta, lokacin shi Nasiru ya tafi gidansu. Wani irin sauti ne yake tashi kaɗan kaɗan, kana jin sa zaka ji wani irin imanin da tausayi ya ziyarce ka. Sautin yana tafiya ne a slow irin mai ratsa zuciyar na. A hankali sautin sanyayyar muryarsa da ya ƙara sanyaya ta gurin waƙar ta fara tashi. Cikin waƙar sa mai taken "Mahaifinta Ne, Mahaifinta Ne. Hanifa sanyi na zuciya, Hanifa haske na zuciya, Hanifa sanyin idaniya. Wayyo Hanifa, kin kama zuciya, mahaifinki ya shiga rayuwata." A slow sautin waƙar ya ci gaba da tashi, sautin sanyayyar muryar tana ƙara sanyi har wani rawa take yi saboda tsananin halin damuwa da yake ciki. Waƙar ta ci gaba da tafiya kamar haka: Ina son ta.
Tana so na, babanta ya shiga rayuwa. Haka dai ya ci gaba da waƙar sai da ya goge wasu guntun hawaye, sannan ya cire abin da yake makale a kunnen shi, ya je farkon kujera, ya je ya zauna, ya dafa kansa yana kukan zuci. Abubakar Mafsun zuciyoyinsu duk sun yi sanyi sosai, waƙar ta kashe masa jiki. Duk wanda yake cikin halin soyayya ya ji wannan waƙar zai ji kamar da shi ake. To ballantana ga wanda aka yi don ita. A take suka shiga tace waƙar gami, sai da suka tabbatar komai yayi ne sannan suka fito daga studio. Lokacin Khalid ya ji wani irin jiri na ɗibarsa, ya san damuwa ce kawai. Mota suka shiga gaba ɗayansu. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.